Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirinmu na Muleka Mu Gani. Shirin da yake zuwa kai tsaye daga nan gidan talabijin na Skylight Media 101 daga nan birnin Kebbi, inda muke tattauna batutuwa daban-daban, musamman abin da ya shafi al'umma na zamantakewar su, siyasar su da kuma al'adunsu. Wannan shiri na zuwa ne domin faɗakar da al'umma, wayar da kai da ilmantarwa, har ma da nishaɗantarwa. A daidai wannan lokaci mun yi katarin samun babban baƙonmu, Honorable Aliyu Halliru Bunza, Wamban Bunza, inda za mu tattauna da shi a cikin wannan shiri, inda za mu kallo siyasar jihar Kebbi gaba ɗaya da kuma yanayin gudunmuwar da matasa ya kamata su bayar a cikin siyasa. Musamman ma dai an sani cewa matashi ne shi mai ƙoƙarin ganin cewa an gina al'umma, musamman matasa, domin su ne ginshiƙin al'umma, da su kuma al'umma take ci gaba, take samun abin da take so ta samu a cikin al'amuran yau da kullum. Kuma mai ƙoƙarin ganin cewa ana yaƙi da cewa a bar amfani da matasa gurin yin harkar banga, a yi ƙoƙarin gina tunaninsu domin su fi amfana da al'umma gaba. Ranka ya daɗe, mu ne maka barka da zuwa gidan talabijin na Skylight Media 101.
Barkanmu dai, Malam Ibrahim.
Na'am. Ranka ya daɗe, kafin mu shiga cikin shirin namu gadan-gadan, bara mu fara da wato Kebbi Central. Kusan idan muka kalli siyasar Kebbi Central, ta ɗauki wani salo wanda kusan wato nahiya ce wadda take kusa da al'umma, inda kusan local government da muke da su a cikin kusan guda biyar suna tsakiyar birni. So akwai mutane da dama wanda suke muradin fitowa takara domin a ba su dama, domin su ga cewa su ma an dama da su, sun ba da kalar tasu gudunmawar. To amma kuma wasu a gefe guda suna ganin kamar ba za a ba da wannan damar ba domin an riƙe abin suna ɗarɗar, kuma wanda suke tsoron ba za su fito ba ana ganin suna da mutane waɗanda za su iya ba da abin da ake so su bayar a kakar zaɓe mai zuwa ta shekarar 2027. Shin ya kake kallon abu?
To, assalamu alaikum, barkanmu da wuni, Malam Ibrahim. Kamar yadda ka faɗa, Kebbi Central, idan aka ce Kebbi State, Kebbi Central ita ke da local government takwas a cikin local government 21 da ke Kebbi State. So kaga population ɗinta ya fi ƙarfin kusan, ya kai kusan rabin yawan al'ummar jihar Kebbi.
Ƙwarai da gaske.
To shi yasa kaga ake ta takaddama da kujerar Kebbi Central. To abin da mutane ya kamata su yi la'akari da shi, ita wannan kujera wai ba wai shakku ne mutane ke yi ba. Iyaka dai lokaci ne yanzu ya zo da mutane suka ankaro cewa an bar mu a bayan mu da ke da Kebbi Central. Ni mutumin Bunza ne, ina ƙarƙashin Kebbi Central. A wannan Fourth Republic tun 1999, duk tu'ammali da aka yi da gwagwarmayar siyasa da ni aka yi ta. Na san irin ci gaban da ya shigo ga kowace gwamnati, ga kowane transition har zuwa yanzu.
Da kuma alfanun da al'umma suka samu.
Alfanun da al'umma suka samu. Lalle gaskiya siyasa takan kawo alheri cikin al'umma. Sannan siyasa ibada ce, kasuwanci ce. So mutane sukan zaɓi wakilansu domin suna tsammanin wanda duk suka zaɓa zai kawo musu ci gaba, zai kawo musu alheri, zai ɗauki 'ya'yansu aiki, zai ɗauki matasa aiki, zai kawo asibitoci, zai kawo hanyoyi, zai gyara ruwa, zai gyara wuta. Shi yasa kaga idan aka zo gwagwarmayar siyasa ta tashi, za ka ga mu matasa muna ta faɗakarwan cewa duk shugabannin da za ku zaɓa, ku tantance su, ku san wanda duk za ku zaɓa mutum ne wanda ke da kima ga idon al'umma, wanda ke da tunanin al'umma a zuciyar shi, ba tunanin kanshi a zuciyar shi ba, wanda ke tunanin gina matasa, ba wanda ke tunanin gina 'ya'yan shi ba. So ita rayuwa haka take. Tun muna yara har girman mu ya kawo, akwai waɗanda suna cikin wannan dispensation tun daga 1999 har zuwa yanzu. Kamar in baka misali, wa sanatan da muke da yanzu a Kebbi Central, wanda ke a sama yanzu, wanda shi ma an ce yana da shawar ya dawo ya sake takara. Ya yi gwamna a 1999 har zuwa 2003. Shi ya yi gwamnan jihar Kebbi a farar hula. Ya ƙare, ya yi minista, ya yi sanata, ya yi sanata, kuma ya yi sanata. To kaga ya yi iya nashi ƙoƙari. Duk abin da mutum zai iya kawowa, ya yi iya ƙoƙarin shi. Duk abin da aka gani, iya ƙoƙarin da yake iyawa kenan. Sannan iya abin da yake iya kawowa kenan. Kuma mu mun alfahari da wannan dama da ya samu da abubuwan da ya yi, kuma mun yi godiya. Amma dole ne fa siyasa sai ka matsa wani ya zo.
Idan ba a matsawa, yaushe ne ci gaba? Saboda kai da Malam Ibrahim da ni yanzu, tunanina da ilimina da naka ba ɗaya ba ne. Zai yi kafi ne zai fi wani ɓangare na fi ka. To idan kai ka tsaya, abun da duk kake yi shine za ka yi ta yi gobe, jibi, gata. To idan aka ɗan gwada ne na zo, ni kuma zan kawo nawa, kaga aka haɗa biyu an samu ci gaba. To shine muke ta faɗakarwa. Da aka zo wannan siyasa ta fara, aka fara buga gangan siyasa, muna ta la'akari su waye da waye za su fito. To a Kebbi Central mutum ɗaya ne ya fito, matashi ne, ni zan kira shi matashi, Honorable Kabiru Sani Jahid, Gamzakin Abdullahi Gwandu, Santurakin Borgu. Abin da ya sa na ce matashi ne, because duk mu'amalar da muke yi tun 1999, duk mu'amalar da matasa suka yi, tare da wannan bawan Allah suka yi. Ya girme mu, yayanmu ne, amma da shi muka yi. Ya riƙa mukamai na jagorancin matasa ɓangaren cin zaɓen gwamnonin, har shi wannan wanda ke sama lokacin a 2003 ya riƙa mukami na campaign na wannan bawan Allah. Da aka dawo next gwamna Sa'id Nasamu Ɗakingari, ya riƙa mukami, ya jagoranci ɓangaren campaign wanda kuma aka ci nasara. Ka gane ko? A gwamnatin da ta zo bayan ta Ɗakingari, ta Sanata Bagudu, mun yi mu'amala da shi, duk harkar matasa su tashi da shi muke yi. To mu sai muka ga matasa, a to idan har waɗannan yannanmu da tun 1999 suna cikin wannan system na siyasa, suna riƙe da mukamai, idan yanzu daga 1999 zuwa 2007 shekara nawa? Shekara kusan 28. To idan mutum na cikin system har lokacin da na siyasa, duk gudun wanda zai kawo ya kawo.
Idan na fuskance ka a daidai wannan baka, akwai buƙatar shi tsohon gwamna kuma tsohon sanata da ya dan ba tare ba su dama wasu su shigo domin a dama da su.
Ya ba kannan shi dama.
a ga Irin su ma
su ma su ba da nasu gudunmuwa, su ma in lokacin su yi su jaye, mu kuma kannan su mu zo. To in ba su matsa ba, ta yaya mu za mu kawo? Ita harka ta ta'amari na duniya haka yake, kana da 'ya'ya, kana da ƙanne. To akwai gabar da idan ana ganin girmanka da kimanka, ko a gida ne, idan baka ba na ƙasa gare ka dama ba, reni zai shiga.
To amma kamar yadda kai jawabi daga cikin maganganunka cewa shi shugabanci ibada ne, kuma haka ne, shugabanci ibada ne, domin shari'a ta zo da tsarinsa da yadda ya kamata a tafi da shi, a gudanar da shi. To amma kuma a gefe guda tana kallon wasu abubuwa wanda sai mutum ya haɗa waɗannan sannan ya cancanta ya zama shugaba, ya zama da mutum ne wanda yake fifita maslahar al'umma akan tasa. Sannan yana da natija, yana da kamala, yana da iffa. To shin wanda kuke tunanin shi ya kamata a ce an ba shi dama yana da waɗannan siffofin, kuma sannan ya hidimta al'umma a ƙasa an gani, wanda wannan zai ba mutane dama da yadda da sakankancewa da shi cewa su ba shi dama domin ya musu jagoranci?
Sosai kuwa, an gwada shi.
Ai mai kallo zai so ya ji misalai.
Yawa, a 20 yanzu siyasar da ta kawo wannan gwamnan da ke sama, His Excellency Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Duk Najeriya kowa ya san Honorable Kabiru Sani Jan shi ya fara tallar Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Ya shiga lungu da sako da shi, aka yi campaign, ya ɗauko alƙawalla. Da aka ci zaɓe, Allah ya ba da nasara aka ci zaɓe, ya yi abin da duk wani shugaban siyasa, mu dai ga nawa tunani da nawa nazari da karance-karance, ban ga yayi ba. Bayan His Excellency Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya ci zaɓe, ya tashi da ɗan abun da Allah ya bashi, shi Honorable Kabiru Sani Jari ya bi kowace local government ya je ya musu godiya na zaɓen da suka yi mai, ya ɗan ba su abin shan ruwa, ya ce mun gode, mun zo mun nemi alfarma gare ku kuma kun yi mana. Sai da ya kewaye duka local government 21. Sannan waɗanda ya jawo ya nemi alfarma gare su, da Allah ya ba shi dama aka yi mai special advisor on political and power, special assistant da senior special assistant da advisors, haka ya jero su. Waɗannan da aka je aka nemi alfarma da su, suka zo suka yi alfarman wannan zaɓen His Excellency Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Yanzu a faɗin Najeriya babu wanda ya kai mu yawan SA. Muna da SA sun kai mutum 8,000. Duk ƙoƙarin wannan bawan Allah ne, domin ya kai mu mai girma gwamna wanga koken, ya nuna mishi fa'idan wannan yawon da ya yi, kuma mu mun ga result ɗin wannan yawon. Sannan ina son ka la'akari da wani abu, Malam Ibrahim, cikin mutum 8,000 ɗin nan SA, kashi 90 su duk matasa ne.
Duk matasa ne.
Duk matasa ne. Har ta muka wannan bawan Allah ya ce an gama zaɓe, bai kamata a ce ana banga siyasa ba. Ku zo matasan nan ku samu abin yi, ku samu sana'a.
Ya yi tsaye, His Excellency, duk wani wanda ya bi mu ɗan bangan siyasa an yi mai tsaye. Dan abin nan da ya ka samu ga wata, wani ya je ya yi noma, wani ya je yana da mashin ne ya kabu kabu, wasu suna da motocinsu su yi kabu kabu, sun riƙe kansu. Shi yasa in ka je Kebbi har ƙarfe 1 dare sai ka yawo hankalinka kwance, ba wanda zai tare ka ya karɓan ma waya, ba wanda zai tare ka ya sare ka, ba wanda zai tare ka ya zage ka. To duk wannan hikiman wannan bawan Allah ne. To menene matasa ke so? Wanda ya san ciwon su, ya san kukansu. To lokaci ya yi, al'ummar jihar Kebbi, matasan Kebbi Central, mu hito kwanmu da kwarkwata mu ba mai girma Honorable Kabiru Sani Giant dama ya wakilce mu a majalisar dattijai ta Najeriya.
Na. To ranka daɗe, shi wannan bawan Allah da kake ta muradin cewa a bashi dama domin ya zama jagora na al'umma kuma zai ba da gudunmawa yadda ya kamata. To bayan matasa, akwai wani shiri da kuke da shi a ƙasa wanda idan ya samu wannan damar zai taimaka domin ganin cewa idan ka kalli Kano, Kebbi Central tana fama da matsaloli musamman na rashin aikin yi da su matasa sun yi ilimi babu aikin da za a yi? Sannan kuma akwai waɗanda suke sana'o'i na hannu suna buƙata a tallafa musu. Sannan akwai mata na cikin gida masu ƙananan sana'o'i, su ma suna buƙatar a tallafa musu. To ya kake kallon wannan ɓangarorin su ma? Shin ba wani shiri da kuke da shi a ƙasa ganin cewa su ma an tallafa musu, tunda abu ne na wakilci ga baki ɗaya?
Yanzu ma na yi ma albishir, next in za mu yaye ɗalibai zan gayyace ka. Yana da foundation, Gamzakin Gwandu Foundation. Ko kusan sallah cikin azumin nan an yi program, an raba ma marayu tallafi, an wanda aka koya ma sana'a an sallame su. To wannan abun dama yana cikin yin shi, ba wai sabo ba ne. Iyaka yanzu mu faɗaɗa abun ya yawaita, because da abun yana tsakanin birnin Kebbi da 'yan garuruwan ƙauyukan da ke kusa. To yanzu tun da wakilci ne muke nema, kuma in Allah ya bamu na local government takwas, to kaga faɗaɗa abun kawai za a yi. Yawwa. Sannan kuma tsarin dama yana nan, akwai foundation, akwai shugabannin foundation wanda lungu da sako duk inda matsala take, idan aka ce famfo ya lalace na ruwa, ka kai ma wannan foundation kuka, Gamzakin Gwandu zai ce a je a duba, a je a yi. Idan aka ce masallaci ne akwai matsala, yanzu zai tada yan foundation ya ce ku je ku duba, mu sa namu hidima wannan abun a yi shi. So masallatai bila adadin an gyara su, ba abun a zuwa faɗa ba ne, aikin Allah ne, aikin lada ne. Amma kai ka kawo zancen menene muke da ga mutane, shi yasa na faɗa.
Masu kallon mu da sauraron mu, kun ji dai da muke tattauna da Rabu Ali Halliru Bunza, Wamban Bunza, dangane da siyasar Kebbi Central da kuma irin alfanun da za su kawo idan Allah ya ba da dama, da kuma shi wannan ɗan takara nasa da yake tallatawa. Ranka daɗe, idan na fuskance ka, kun zaɓi ɓangaren gina al'umma, domin idan ka gina al'umma, masu magana sun ce ya fi ka gina gari. Idan ka gina al'umma, da kai da su za ku gina gari. Amma idan ka gina gari baka gina al'umma ba, abin da ka gina al'umma ne za su rusa shi. To a ƙarshe, idan ka kalli jihar Kebbi gaba ɗaya, wani fata kake da shi, kuma wani kira za ka yi ga al'umma domin su sake ba da dama su zaɓi shi mai girma gwamna, wato a karo na biyu kenan a kakar zaɓe mai zuwa ta shekara ta 2027?
Wato abin da ke faruwa a tarihin Kebbi, ba a taɓa samun shugaba ba ko gwamna wanda yake da al'umma shi a cikin ran shi irin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, His Excellency the Executive Governor of Kebbi State. Ya yi duk abin da ake yi domin gina al'umma. Menene gina al'umma? Babu abin da muke bugun gaba da shi da ya kai noma. Da ka ce arewa, noma ne. Tun da ya zo, kyauta yake ba da taki, kyauta yake ba da injimin ban ruwa na sola, ba sai ka sayi fetur ba, da na gas. Kyauta yake ba da maganin feshi. Sannan duk shekara, duk season, sai ya ba da kuɗi jirgi ya yi yawo ya yi feshin nan na ƙwari da na tsuntsaye. To ya yi nashi ƙoƙari. Idan ka zo da birnin jihar Kebbi, ba haka yake ba, headquarter jihar Kebbi ta gyaru. Idan ka shiga Argungu, ba haka Argungu take ba. Idan kai dan Zuru ne yanzu, awa 2 ya kai ka Zuru. Da sai ka yi awa 5, 6 kafin ka isa Zuru. Hanya na nan bila adadin, aiki ai nisa. In ka je Yawuri, an yi musu hanya, an sa sola, an yi musu drainage, an yi gyaran ruwa, an yi gyaran borehole borehole, an raba abinci ga marayu. Matan His Excellency Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, uwar gidan mai girma gwamna, Her Excellency Dr. Zainab Nasare, ta yi iya ƙoƙarinta, ta yi ƙoƙari kullum koya ma mutane sana'a take, tana ba su abin sana'a kullum, hidima haka take. Ina ta hito aikin Allah, ina ta hito hidima al'umma.
Wata Hajiya Nasira Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, Her Excellency, ita ma the same thing, tana koyon abin da take yi. So a gida ne kamar gidan alheri suka saba, hannunsu buɗe yake, ya za a taimaki al'umma.
Ganin an taimaki
Yanzu akwai abin da ya trending jiya. Digi ne mai Excellency ya je ta'aziyya na rashin matar wani bawan Allah magoyi bayan mu. Wallahi ba 'yan Kebbi ba, idan ka hau network, internet za ka gani, yaba mai kawai ake wai akwai irin wannan gwamna. Mutane ne ya fito, wani makaho ne fa ko kurma ne, yana magana wa security na sai shi gwamna ya ce ha su bar shi sai ya fahimci abin da ya kawo, ya riƙa hannun shi ya gaisa da shi, ya fi ƙoƙari ya fahimci abin da yake, ya ce a yi mai. Wani ya ce, "Mai girma gwamna, ina son wanke 'ya'ya na." Ya jiyo security ya ce, "A'a, tsaya." Ya ce bai sa rana ba, ya ce, "Ka sa rana." To haka ake so shugaba, duk ka haɗu da shi matsalolin ka ya zama na an yi solving ɗinsu. To shi abin da Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu yake. Ban kare ba, gina matasa. Nan fa aka raba ma matasa mutum wajen 100,000, aka raba ma kowa 100,000 domin ya je ya tanka samu sana'a yi. Mata da maza matasa. Aka zo aka yi training na koyon sana'a. Matan gwamnan Her Excellency ta yi ita ma, mutum dubu wajen 20 aka sallame su da kayan koyon sana'a nan. Wasu niƙa ne, wasu ɗinki ne, ka gane ko, wasu bakery ne, wasu salon ne.
Abubuwan da ya
Abubuwan da za su dogara ga kansu.
Su yi abin nan.
Dogara ga kansu.
Su yi rayuwa mai ma'ana.
So ka gani, so kaga duk wannan gina al'umma ne. To ni ina kira ga al'ummar jihar Kebbi, mun gani a ƙasa, ka a ruɗe mu. Duk wanda ya hito neman kujerar gwamnan jihar Kebbi mun san shi, kuma ya riƙa wata kujera mun gani. To saboda haka mun wa kanmu adalci, mu dawo mu rungumi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, His Excellency, Gwarzon Daular Usmaniya, domin ci gaban wannan al'umma na jihar Kebbi, domin ci gaban Kebbi, domin kai Kebbi tudun na tsira.
To alhamdulillah, duba da yanayi na lokaci, masu kallon mu da sauraron mu, a nan dole za mu dintse tabarma wannan shiri namu, inda muka tattauna da wani rabar Aliyu Halliru Bunza, babban Bunza, dangane da siyasar jihar Kebbi da kuma Santaral, inda muka ji batutuwa na alkhairi da kuma irin manufofin da suke da shi ganin gurin cewa sun taimaki al'umma, sun bunkasa al'umma, sun samu masa da rayuwa mai ma'ana, rayuwa mai fa'ida, da kuma gyara tunani na matasa da kuma yadda za su ciyar da al'umma gaba, musamman jihar Kebbi, da kuma bayanan da ya na cewa mai girma gwamna irin alkhairan da ya da damar da yake roƙo al'ummar jihar Kebbi su ƙara bashi dama a kakar zaɓe ta shekarar 2027 domin a ƙara kaɗa masa ƙuri'a domin aikin alheri ya ɗora. To ni da na jagoranci shirin, Ibrahim Umar Musa, duka duka nake cewa nan za mu dintse tabarmar shirin, sai kuma wani lokaci idan Allah ya ƙara sa da mu da ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.